نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 9 ga watan Safar, watan biyu a wannan shekara ta 1426 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammaci na 19 ga watan ukun shekara ta 2005 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 68 ko? Idan ba a manta ba, babin da muke ciki babu fadlil ju'i wa khushunatil aish wal iktisari ala al qalil min al ma'kul wal mashrub wal malbus wa ghayriha min hudud an-nafs wa tarki shahawat. Wannan shine babin da muke. A wancan darasi hadisin da muka tsaya akai shine hadisin Abu Huraira, Allah shi kare yadda a gare shi, wanda yake ba da labarin wata rana manzon Allah ya fito a wani dare, sai ya katibis da Abubakar da Umar radiyallahu anhuma, ya tambaye su me ya fito da su, suka faɗa masa. Ina jin wannan shine hadisin da muka tsaya kansa. Yau kuma za mu tashi kan hadisin Khalid Ibn Umar al-Adawi. An Khalid Ibn Umar al-Adawi radiyallahu anhu qala: خطبنا عتبة بن غزوان وكان أميرا على البصرة، فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: أما بعد، فإن الدنيا قد آذنت بصرم وولت حذاء، ولم يبق منها إلا صبابة كصبابة الإناء يتصابها صاحبها، وإنكم منتقلون منها إلى دار لا زوال لها، فانتقلوا بخير ما بحضرتكم، فإنه قد ذكر لنا أن الحجر يلقى من شفير جهنم فيهوي فيها 70 عاما لا يدرك لها قعرا، والله لتملأن. أفعجبتم؟ ولقد ذكر لنا أن ما بين مصراعين من مصاريع الجنة مسيرة 40 عاما، وليأتين عليه يوم وهو كظيظ من الزحام. ولقد رأيتني سابع سبعة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما لنا طعام إلا ورق الشجر، حتى قرحت أشداقنا، فالتقطت بردة فشققتها بيني وبين سعد بن مالك، فاتزرت بنصفها واتزر سعد بنصفها، فما أصبح اليوم منا أحد إلا أصبح أميرا على مصر من الأنصار، وإني أعوذ بالله أن أكون في نفسي عظيما وعند الله صغيرا. رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Khalid Ibn Umar. Khalid Ibn Umar ɗaya ne daga cikin tabi'ai. Kala ya ce khatabana Utba ibn Ghazwan. Utba ibn Ghazwan yayi mana hutuba. Wa kana amiran alal Basra. Utba ibn Ghazwan a lokacin sarki ne shi a garin Basra. Garin Basra a yau yana cikin ƙasar Iraki. Fa hamidallahi wa asna alai. Sai ya gode wa Allah ya kuma yabe shi. Thumma qala, sannan sai ya ce, amma ba'd, to bayan haka, fa inna dunya qad azanat bi surmi. Duniya fa ta riga ta ba da shelar karewa. Lafazin as-surmu shine al-inqita, yankewar abu bayan da akwai shi ya zanto yayi. An gane ku? Fa inna dunya qad azanat bi surmin, duniya ta riga ta ba da shelar karewa da yankewa. Wa wallat hazza'a, wa wallat ta juya baya, hazza'a tana gaggawa tana hanzari. Walam yabqa minha illa subabatun ka subabatil ina, ba abin da ya rage a cikin duniya ba sai dan ragowar makwarwa ta ruwa, wato dan ragowa kaɗan, ka subabatil ina, kamar ragowar ruwa Da yake cikin kofi daga ƙasa bayan mai sha ya sha ya rage. Wannan shine subaba a cikin Larabci. Wato yana kwatanta duniya kamar kofi ne a cike, sai ya kasance an shanye ba abin da ya rage sai dan wannan na ƙarshen ƙasa. To idan an kwatanta abin da ya wuce na kwanakin duniya da abin da ya wuce na kayayyakin alatunta, idan an kwatanta shi da abin da ya yi saura a daidai lokacin da wannan sahabi yake magana, wato kamar abin da ya yi saura ne a cikin kofin ruwa bayan an shanye ruwa. Wannan fa yayi wannan magana yau shekara 1000 da wani abu da suka wuce baya. Idan a yanzu ne za a faɗe ta kuma sai a ce me? Lam yabqa minha illa subabatun ka subabatil ina'i yatasabuha sahibuha, mai wannan ruwan yana ƙoƙarin ya kurba. Ka san mai jin kishi idan ya zo ya samu a cikin kofin sai dan kaɗan, to zai kifa kofin a bakinsa gaba ɗaya ko ma dai yaya yake samu ya sha. Shi ne yatasabuha sahibuha, mai ita na ƙoƙarin ya sha. Wa innakum muntaqiluna minha ila darin la zawala laha. Ya ku mutane, lalle ku za ku tafi, za ku cirata zuwa ga wani gidan da baya gushewa, ita ce lahira. Fantaqilu bi khairi ma bi hadratikum, da ku yi gaggawar isa lahira da mafi alherin abin da ke tare da ku na aiki. Mafi alherin aiki shi ya kamata ka yi don ka tafi lahira da shi. Abin da yake nufi dai, ku kyautata imanin ku, ku kyautata ayyukan ku na gari, saboda kuna dab da tafiya lahira, ba ku da guzurin da ya wuce wannan. Fa innahu qad dhukira lana, ya ce an riga an ambata mana a labari da ake ba mu, annal hajara yulqa min shafir jahannam, akan samu dutse da za a jefa daga gabar wutar jahannama, fa yahwi fiha 70 aman, ya riƙa sulmiyawa cikin ta har tsawon shekara 70, la yudriku laha qa'ran, ba tare da ya je ƙarshen ƙasar ta ba. Alqa'ru shine asfalu shay'i, ƙarshen abu daga ƙasa. Wato wannan na nuna matuƙar zurfi da wutar jahannama ke da shi, inda za a jefa dutse daga bakinta zai shekara 70 kafin ya kai ƙasa. Wallahi la tumla anna, ya ce na rantsa da Allah sai an cika ta da mutane, sai an cika ta da waɗanda suka saba ma Ubangiji. Afa ajibtum, ya ce kun yi mamaki ne da na ga kun yi kasage kun yi shiru. Wa laqad zukira lana anna ma baina misra'ain min masari'il janna, Allah barta mana cewa tsakanin geffa guda biyu daga cikin gefa na kofofin gidan aljanna masirata 40 aman, tsawon tafiya ta shekara 40 ne. Lafazin al-misra a larabci ita ce wannan gafar. Idan ka zo ƙofa ba akwai gefen ta na dama ba da kuma gefen ta na hagu, ta tsakiya kuma akwai kuma gefe. To kowace ƙofa ɗaya daga cikin kofofin aljanna daga wannan gefen zuwa wancan gefen, wato tsawon tafiyar shekara 40 ne saboda girman ƙofa. Kar ka manta kuma aljanna tana da kofofi guda nawa? Guda 8, kamar yadda hadisi ya nuna cikin Sahih Bukhari. To kowace ƙofa ɗaya faɗin ta tsawon tafiyar shekara 40. To wannan faɗin tsawon tafiyar shekara 40 kuma har sau 8 shine kofofin aljanna. Manzo Allah yana magana da mutane da za su fahimta. Tunda wannan sahabi da ya ce an ba mu labari, yana nufin manzo Allah ne ba su labari, ba sai ya ce manzo Allah ya ba mu labari ba. Da in wani ne ba shi labari ba manzo Allah ba zai bayar da shi abin dorarwa ba. Wala ya'tiyanna alaihi yawmun, lallai akwai wani ne da zai zo game da ita wannan ƙofa ta gidan aljanna, wa huwa kazizun, ka samu ƙofar a cike maƙil da mutane, min az-zihami, saboda cunkoso. Az-ziham shine cunkoso wajen ƙoƙarin shiga cikin aljanna. Wa laqad ra'aytuni sabi'a sab'atin ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakika na taɓa ganin kaina a wata matsaya da ni ne na bakwai ɗin mutum bakwai tare da manzon Allah. Cikin lissafin mutum bakwai ni ne na bakwai ɗinsu, ko manzon Allah na cikin mu. Malana ta'amun illa warqu shajar, ba mu da abinci sai ganyen bishiya kawai. Wato mun samu kama cikin kuncin rayuwa, cikin talauci, cikin hali na rashin wadata, ta yadda kawai sai dai mu ɗauki ganyen bishiya, wato haka nan mu ci saboda ba mu da abinci. Hatta qarihat ashdaquna, har sai da gefen bakin mu duk suka yi kuraje. Karihat daga alquruhu ne ko alqurhu ko alkarhu. Alkarhu shine rauni ko kurji. Ashdak Jam'i na kalmar ashidku. Ashidku a larabci shine wannan gefen baki daga nan dama ko gefen sa daga nan. Wannan mahadar daga nan gurin ita ce dai ashidku. Mahadar lefan kasa da ta sama daga nan gefen da kuma daga nan gefen. To a Hausa ya sunan wannan wurin? Eh? Idan na fassara shi za ku iya gane, amma ban san sunan shi ba da Hausa. Amma a larabci shine ashidku. Jam'in sa shine sai a ce ashdaq. Ashidku, ashdaq. Ina ba ta fahimta. Yace hatta qari hat ashdaquna, har sai da gefen bakin mu suka rinka yin rauni saboda ganyen bishiyar da suke ci kila ba mai taushi ba ne ba, wajen ci ba har zai yanka musu baki, amma tunda ba su da abinci dole su za su. Faltaqattu burdatan, ya ce kawai sai na tsinci wani gwado. Lafazin burda na nufin abin rufa wanda yake murabba'i bai kusurwa guda huɗu. Sai na tsinci wani gwado na rufa, fa shakaktuha baini wa baina Sa'ad ibn Malik, sai na raba ta gida biyu, rabin na ɗauka, rabi na baiwa Sa'ad ibn Malik. Fattazartu bi nisfiha, rabin da na ɗauka din sai na yi izari da shi, wato na mai da shi kwarjalle da zan daura a kuguna dan in rufe al'aurata. Wattazara Sa'ad bi nisfiha, shi kuma Sa'ad ibn Malik shi kuma yayi izar, shi ma yayi kwarjalle da ɗaya rabin. Wannan yana ba da labarin abin da ya wuce baya a farkon musulunci. Yace fa ma asbaha al-yawma minna ahadun, a yau ba ɗaya daga cikin mu da yawa ya gari, ko ni ko Sa'adu ko sauran wannan mutane guda bakwai in banda manzon Allah, illa asbaha amiran, ba sai ya zama sarki ne a wani gari, ko gwamna ne a wani gari, ko hakimi a wani gari, dukan mu gaba ɗaya. Illa asbaha amiran, fa sai ya waye gari yana sarki ala misr min al-amsar, a bisa ga wani babban birni cikin birane. Lafazin al-misr, lafazin misr a cikin larabci dama yana nufin birni. Wa inni a'udhu billahi an akuna fi nafsi azima, ina neman tsari a wajen Allah in daina ganin girman kaina, wa inda Allah sagir, in riƙa ganin girman kaina, wa inda Allah sagiran, alhalin ni a wurin Allah kaskantacce ne. Abin nufi kada wannan mulki da na samu ko mukami da aka bani ya sa in rinka jin cewa ni din babba ne, bayan ko a wajen Allah ne kaskantacce ne ko wulakantacce. Abinda wannan sahabi ya faɗa kenan. Wannan hadisi rawahu Muslim. To kaga wannan dai ai ƙarshen kuncin rayuwa kenan. Ko shakka babu wannan hadisi ya dace da wannan babi. Karshen kuncin rayuwa a ce baka da abinci har sai ganyen bishiya. Kuma ganyen bishiyar ma ba mai laushi wanda dama an saba cin shi bisa ga al'ada. A abin da yunwa ce kawai ta saka ci kame shi abinci wanda saboda kaushinsa ko kaifinsa har yake yanke gefen bakin mutum. To kuma mafi girma mafi daraja cikin halittar Allah shine manzon Allah, amma ya samu kansa a cikin wannan yanayi. Amma duk da haka ya jure, hakan ba ta sa sun sami rauni cikin imanin su. Abinda dai wannan ke nuna mana shine ya ƴan uwa, ko da Allah ya jarrabe mu da talauci da ƙarancin dukiya, kada ko mu zo mu yi hasarar imanin. Ya zanto cewa ga talauci ko mutum bai da imani. Ya kamata imanin ka ya zanto gyararre, aqidar ka ta zanto lafiyayya. Idan ka tuno cewa duk talaucin da kake ciki yanzu kai bata kai ka ci irin wannan ba, to sai ka gode Allah subhanahu wataala. Ma'ana Allah ya ɗora ka a cikin wani yanayin da bai ɗora manzansa akai ba cikin halin rayuwa, bai ɗora sahabbai ba da su ne zarata cikin bin Allah a cikin irin wannan halin. Kai yanzu ka saka, amma tare da haka duk muna kukan talauci, muna kukan ƙarancin abinci. Qawluhu azanat, a cikin hadisi da ya ce inna dunya azanat bi surmin, lafazin azanat mai yake nufi huwa bi maddil alif, zaka yi wa alifin din madda ka ce azanat, ba azanat ko azinat ba, dole sai kai madda azanat, ai alamat, wato ta sanar, duniya ta ba da sanarwa na cewa ta kusa karewa. To ya aka yi duniya ta ba da sanarwa ta kusa karewa? Me abin da ke nuna cewa ta kusa karewa? Wucewar al'ummomi na baya. Manzo Allah ya bayyana mana a cikin hadisi mu ne cikon al'umma ta 70 a ban kasa. Kaga kenan kafin mu an samu al'umma nawa? 69, mu ne cikon ta 70. To kaga ko mu ne ƙarshe, a ce duniya ta ba da shelar ta kare ke. Inda a ce kawai mu ne na 20, to duniya bata ba da shelar karewa ba har yanzu da saura. In mu ne na 30, to har yanzu dai duniya bata ba da shelar karewa ba. Amma cikin al'ummomi 70 da Allah ya kaddaro ai a duniya, mu ne cikon na 70, mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kada wannan ya kai ka ga fahimtar cewa to wannan ya nuna a ce kenan annabawa ko manzanni 69 aka yi a ban kasa, ma'ana manzan Allah shine cikon na 70, ba haka ake nufi ba. Ai domin akwai lokaci guda da za a turo annabi guda biyu lokaci guda. Annabi Musa da dan uwansa Haruna ai lokaci guda suka. Ina fata mun fahimta. Banu Isra'ilawa kadai an turo annabawa da yawa a cikin su. Wannan annabi ya jaddada kiran wancan annabi, wannan annabi ya jaddada kiran wancan annabi. Ma'ana dai kididdigar yawan al'umma ba shi ke nuna kididdigar yawan annabawa da manzanni ba. Ina fata mun fahimci wannan. Wa qawluhu bi surmin, da ya ce azan bi surmin, me ke ma'anar surm a cikin larabci? Bi dhammi sad, ai bin qita'iha, duniya ta ba da shelar yanke wata, wa fana'iha, da kare wata. Wa qawluhu wa wallat hazza'a, da ya ce ta juya baya hazza'a, kalmar hazza huwa bi ha'in muhmala, da ha'un wadda babu ɗigo a kanta, maftuha wadda take da fatha, thumma zalun mu'jamatun mushaddada, sannan da zalun mai ɗigo a sama, sannan an mata shadda, hazza'a, thumma alifun mamduda, sannan ga alif a bayan zal din wadda ake ja, ai sari'ata, abin nufi duniya ta juya baya tana hanzari tana gaggawa. Wasubabatu, lafazin asubabatu dake cikin hadisin bi dhammi sad al-muhmala, sadun din da ba ta ɗigo idan kai mata dhamma ka ce as-subaba, menene ma'anarsa? Wa hiya al-baqiyatu al-yasira, shine ragowa dan kadan da na abin sha da yake cikin kofi. Wa qawluhu yatasabbuha bi tashdid al-ba, idan kai wa ba'un din shadda, yatasabbuha qabla al-ha'i, kafin ha, ay yajma'uha, dan abin da ya rage a cikin ruwa wanda mutum yake dan karkato shi ya tara shi kafin kuma ya juya kofin ya sha. Wal kazizu, lafazin al kazizu ay al kasir al mumtali, abin da yake da yawa kuma a cike, da ya ce mutum akwai yini da zai zo ƙofar aljanna din za su zanto a cike, shine al kaziz min az-ziham, saboda sunkoso. Wa qawluhu qarihat ashdaquna, ay bi fathi al qaf wa kasr ar ra, idan kai wa qafun din fataha, ra'un kai mata kasra, qarihat ay sarat fiha quruhun. Al quruh kuma shine jam'i na al qarhu ko al qurhu. An gane ko? Wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala akhrajat lana Aisha radiyallahu anha kisa'an wa izaran ghaliza, qalat قبض رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في هذين. Wani hadisi an karbo daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kare da a gare shi. Yace akhrajat lana Aisha radiyallahu anha kisa'an, ummu na Aisha ta fito mana da wani mayafi, shine al-kisa, mayafi irin wanda za ya dora shi akan kafada a matsayin tufafi, wa izaran, da kuma izar shine farjalle da za ya dorawa a kugu, a daura shi a kugu kamar da mai aikin haji ko umra ke yi. Ghalizan, ga su da kauri wannan tufafin, ba ma masu laushi ba. Kaurin tufafi ko kaushinsa me yake nunawa? Eh, rashin tsadarsa, rashin darajarsa, rashin kimarsa. Domin idan tufafi mai tsada ne zai laushi. To ya ce ummu da Aisha ta fito mana da kisa da kuma izar ghalizan mai kauri. Qalat, tace qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi hadhani, an karɓi ran annabi lokacin da yake sanye da waɗannan tufafi. Tana nufin ƙarshen abin da annabi ya bar duniya da shi shine tufafi na kaskantar da kai, ba tufafi na alfahari ba. Su ne a jikinsa Allah ya karɓi ransa sallallahu alaihi wasallam. Tufafi masu araha ba masu tsada ba, su ne a jikin shi a lokacin da Allah ya karɓi rayuwa sallallahu alaihi wasallam, wanda ke nuna gudun duniyarsa da kuma yadda ya samu kansa cikin rayuwa wadda take ba ta yalwa ba. Wa an Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu qala, wannan hadisi muttafaqun alaihi ne. An karɓo wani hadisin daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya kare ta a gare shi. Yace inni la awwalul arabi rama bi sahmin fi sabilillah. Ni ne farkon larabawa da ya taɓa jefa maki a fagen jihadi don yaɗa kalmar Allah. Na ko shakka babu Sa'ad bin Abi Waqqas yake da wannan falalar. Kafin wani sahabi ya jefa maki ya kashe arne, ne ya fara yin wannan. Kamar yadda Sumayya ta zanto ita ce awwalu shahidatin fil Islam. Farkon shahidiya a cikin musulunci ita ce Sumayya, mahaifiyar Ammar ibn Yasir.
Yace wa laqad kunna naghzu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, mun kasance muna fita yaƙi tare da manzon Allah. Malana ta'amun illa waraqul hubla, ba mu da wani abinci sai ganyen magarya. An gane ku? Wa hadha samuru, wannan magariya din ko bagaruwa, dan wadansu suna fassara as-samur da cewa bagaruwa ke, wasu kuma na fassara shi da magariya. Wannan magariya din kuwa hatta in kana ahaduna la yad'u kama tada'u shatu ma lahu khiltun. Yace wannan ganyen da kake gani ba wai mun hada shi da wani abu ba ne za mu ci, har ma ɗaya daga cikin mu zaka ga yana sa shi a bakinsa yadda akuya take ɗauka ta sa a baki, ma lahu khiltun, ba tare da an garwaya shi da komai ba, ko ba tare da an daka shi yayi laushi ba. Domin kila idan da za a dafa shi a garwaya da dan wani abu to zai dan yi mai laushi ko dama dama. Yace haka muke ɗauka mu ci dan saboda yunwa. Al-hubla bi dhamm al-ha al-muhmala wa iskan al-ba al-muwahhada, wa hiya was-samru naw'an ma'rufan min shajar al-badiya. Ko kace al-hubla ko kace as-samru, dukkan su dai nau'i ne sanannu daga cikin itace da suke fitowa a ƙauye. To shi da ya ce suna fitowa a ƙauye yana nufin ba ƙauyen su shi Imamu Nawawi, ba ƙauyen mu ba. Mu yanzu ƙauyen mu akwai ta da yawa ne irin can. Yawanci ta fitowa a cikin sahara, itaciya ce mai kaya wadda galibi takan fito cikin sahara, inda babu sahara sosai ba ta fitowa. Na ganta a ƙasar Haɗeja da yawa da muka taɓa yin makaranta. Eh, har ina wajen birnewa, to ai duk ya haɗe, duk dai ƙasar Haɗeja ce ko? To akwai ta da yawa yawanci a can wajen. Yanayin ƙasar ya dace da wani yanayi da na ƙasar Saudiya ko ƙasar Larabawa. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an karbo daga Abu Hurairah Allah ya kare ta a gare shi, ya ce manzo Allah tsira da mutum tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin qutan. Yace ya Ubangiji ka sanya arzikin iyalin gidan Annabi Muhammad ya zanto qutan, maganin yunwa, abin da in dai an ci ba za a ji yunwa ba, ko da ba ya da daɗi da yawa, kad dai a ji yunwa ko da ko ba a koshi da yawa ba, shine qut. Qala ahlul lugha, ma'abuta lugha na larabci wal gharib da kuma bakin kalmomi da ba su faye gudana akan harsunan mutane ba, suka ce ma'ana kutan abin da kalmar qut take nufi ma ya suddur ramak, abin da zai kori yunwa, abin da zai hana jin yunwa, abin da zai toshe buƙata. Haka manzon Allah ya roki Allah ya mayar da iyali, ya mayar da arzikin gidansa ya zanto kutan. A wani wurin ya ce kafaf. Kafaf shine wato ba yabo ba fallasa, ba ji yunwa ba, amma kuma ba a samu yalwa da yawa ta yadda za a yi almubazzaranci ba, tsaka tsakiya ke. Addu'a manzon Allah ya ce wa Allah ya mayar da rayuwar gidansa ta zama haka, shi da iyalin gidansa gaba, sallallahu alaihi wa sallam. To mahallin shahid cikin hadisin shine inda a ce akwai wata rayuwa da tafi wannan kima da ita manzon Allah zai zaba. A ce wannan rayuwa ta fi dukkan sauran wata rayuwa kima da daraja, ce yasa manzon Allah ya roke ta. Sauran rayuwar da ta tsara kut, wato abin da zaka samu ya wuce wannan wanda manzon Allah ya roƙa, ba a cewa idan mutum ya samu kansa a ciki haramun ne, amma mafificiyar rayuwa ita ce wadda Allah ya zaɓarwa manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala wallahi alladhi la ilaha illa hu in kuntu la a'tamidu bi kabidi ala al-ard min al-ju' wa in kuntu la ashuddu al-hajara ala batni min al-ju'. Abu Hurairah yake cewa na rantse da Allah da ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi, in kuntu la a'tamidu bi kabidi ala al-ard, ya ce so da dama nukan dogara akan hantata alal ardi akan kasa min al-ju'i saboda yunwa, wato yayin rubda take kulle cikin sa haka dan saboda yunwa ka ta dame. Ka san dai yadda kake jin yunwa idan ka matsa cikin ka haka sai ka ji mai ta dan samu dama dama haka, ba wai tafiya take ba, sai idan ka saki zaka koma kai. Yace to nukan yi haka a wani lokacin dan saboda yunwa. Wa in kuntu la ashuddu al-hajara ala batni min al-ju', wani lokacin nakan samu dutse in daura shi a cikina, in daure da wani abu dan saboda jin yunwa. Walaqad qa'adtu yawman ala tariqihim alladhi yakhrujuna minhu, ya ce wata rana na zauna akan hanyar da mutane ke fitowa in za su masallaci ko in sun dawo daga masallaci.
Fa marra bi annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya wuce ta wajen ya ganni. Fa tabassama hina ra'ani, sai ya murmushi yayin da ya ganni. Wa Arafa ma fi wajhi wa ma fi nafsi, ya gane abin da fuskata take nunawa da kuma abin da zuciyata ta kunsa. An ce labarin zuciya a tambayi fuska. Amma Allah ya kalli fuskar sai ya gane cewa lalle Abu Hurairah na cikin jin yunwa. Duk da haka sai manzo Allah ya murmushi. Sun makala, sannan sai ya ce dan ya tsokale ni ko ya zolaye ni, Abahir, ya ce ya baban mage. Qultu, sai nace labbaika ya rasulullah, na ansa maka, na kuma na ansa maka ya manzon Allah. Kala, manzon Allah ce da shi ilhaq, biyo ni mutum. Wa mada, sai manzon Allah ya ci gaba da tafiya. Fattaba'tuhu, sai na bi. Fadakhala, sai je wani gida ya shiga. Fasta'zana, ya nemi izini. Fa uzina lahu, fa azina li, ni ma ya bani izini cewa in shigo. Fa dakaltu, na tsallake wani wuri. Tunda kuke ai ba kawai shi sa nake kallon ku. Mutum ɗaya ne ai zai magana ya ce an tsallake kaza, sai in koma inda aka tsallake. Amma kuna hayaniya ba zan ji wanda yake magana ba. Waye ce an yi tsallake? Ni dai a littafi na babu wannan bayani. Nakan da kake karantawa babu shi a cikin nan nawa. Yawwa. Ai ba ta ne babu a naku ba, ni ina muku faɗa muku a nawa babu. A sai ku saurara ku ji har zuwa ƙarshen hadisin mana. Fa tabassama hina ra'ani wa Arafa ma fi wajhi wa ma fi nafsi. Thumma qala abahir, qultu labbayka ya rasulullah. Qala ilhaq. Yace biyo ni mutum. Wa mada, sai manzo Allah ya ci gaba da tafiya. Fatta ba su sai nabi. Fa dakhala fasta'zara, ya shiga ya nemi izini. Fa azina li, da ƙarshe ni ma yau min izini. Fa dakhaltu, na shiga. Fa wajada labanan fi qadhin, sai manzo Allah ya samu madara, shine laban ko nono dai, laban kenan. Ya samu nono fi qadahin, a cikin wani kofi. Fa kala, sai ce min aina hadha laban, daga ina aka kawo wannan nonon? Kalu, sai suka ce da shi ahadahu laka fulan, wani ne ya kawo maka shi a matsayin kyauta. Shine ahadahu laka fulan aw fulana, ko wanci bai rawaito hadisi ya manta, ko an ce wani ne ya kawo, ko an ce dai wanci ce ta kawo. Wannan ya nuna manzo Allah yana karɓar mai kyauta, amma baya karɓar sadaka, sai dai yana karɓar kyauta, tunda su Ahlul Bait an haranta musu cin sadaka. Qala, sai ce abahir. Qultu, sai nace da shi labbaika ya rasulullah, na amsa kuma kai ya manzon Allah. Fa qala, sai ce ilhaq ila ahli suffah fad'uhum li, je ka wajen ahli suffa. Shi lafazin as-suffa din asalin sa a larabce gida, ana cewa gida as-suffa. Sannan kuma rumfa guda ɗaya wadda za ta ƙunshi mutane da yawa, ita ma ana kiranta da suna as-suffa. Su ahli suffa sahabbai ne da suka yi hijira daga Makka waɗanda ba 'yan Madina ba, kuma an raba masaukai a cikin Madina su ba su samu ba, sai suka yi zaman su a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma su kawai sun zo ne dan saboda yaƙi ko jihadi don yaɗa kalmar Allah. Jira suke a ce gobe za a fita yaƙi su shirya su tafi aikin su kenan. To su ne Ahlus suffa. Sai Abu Huraira ya ce manzo Allah ya aike ni, ce je ka kirawo Ahlus suffa, fad'uhum li, ka kirawo mun su. Kala, ya ce wa Ahlus suffa adyaful islam. Abu Huraira ya fassara Ahlus suffa su ne baki na musulunci. La ya'una ala ahl, ba sa zuwa su sauka a wani gida na wani iyali, wala malin ko wata dukiya, wala ala ahad, ba sa sauka a wurin kowa sai a masallacin Annabi. Wa kana idza atatuhu sadaqatun ba'atha biha ilayhi. Manzo Allah ya kasance idan an kawo masa sadaka, tun da shi ba ya cin sadaka, sai ya aika musu. Wa lam yatanawal minhu shay'an, baya cin komai daga cikin sadaka. Wa idza atatuhu hadiyatun, idan ko kyauta aka kawo mashi, arsala ilaihim, to sai ya aika cewa su zo. Wa asaba minha, ya dan ɗauki wani abu shi ma cikin kyautar ya amfani da shi.
Wa ashrakahum fiha, sannan ya taran yadda su a cikin kyautar, wato su yi amfani da kyautar tare. Wato duk dai wannan hujjoji ne kan cewa annabi baya cin sadaka kuma Ahlul Bait su ma ba sa cin sadaka. An gane ko? Fasa'ani zalik, ya ce lokacin da manzo Allah ce je ka kirawo Ahlus sufa, ya ce sai abin ya bani haushi. Nono kofi ɗaya ni ina jin yunwa, ko manzo Allah ya ganni ya san a cikin jin yunwa nake, amma yanzu kuma an ce a je a kirawo Ahlus sufa, ko mutane ne masu yawa wajen mutum 70, kofi ɗaya yanzu idan aka kawo ya za a samu, waye zai sha waye ba zai sha ba. Fa qultu, sai nace wa ma hadha al-labanu fi ahli sufa, nace yanzu wannan nonon me yaya ahli sufa za su yi da shi, yaya wannan nonon zai wadaci ahli sufa? Kuntu ahaqqa an usiba min hadha al-labani sharbatan ataqawwa biha, ni ne mafi cancantar in dan samu wani abu na wannan nono in sha ko da makwarwa ɗaya ce, ataqawwa biha, in samu ƙwarin jiki ta dawo min da jikina. Fa iza ja'u, to amma idan suka zo, wa amarani, fa iza ja'u, kawai sai ga su sun zo, wa amarani, manzo Allah ya umarce ni, fa kuntu ana utihi, ya ce Abu Hurairah riƙa ba su. Abu Hurairah ba ma wai shi ya fara sha ba, ya fara babba su. Wa ma asa an yablugani min hadha al-laban, ya ce to ba a san mani wannan nono ko ya kawo gare ni ko ba zai kawo gare ni ba. Wa lam yakun min ta'ati Allah wa ta'ati rasulihi buddun, ya ce in ko Allah da manzon suka yi umarni ba makawa sai an bi. Yace shi dai a zaton sa naman dan nonon nan ba zai samu ba, kuma yana ganin yafi kowa buƙata. To amma tunda Allah da manzon sun yi umarni dole ya bi. Fa ataituhum fa da'utuhum, naje na kirawo su, fa aqbalu, suka zo, wasta'azanu, suka nemi izini, fa adna lahum, ya ba su izini, wa akhadhu majalisahum min albayt, kowa ya kama majalisansa ko wurin zaman sa cikin gida. Qala, manzo Allah ce ya abahir, qultu, sai nace labbaika ya rasulullah. Qala khudh fa atihim, kun ga rarraba musu. Qala Abu Hurairah ce fa akhadtu alqadha, sai na karɓi wannan kofi wanda yake da nono din a ciki, fa ja'altu utihi ar-rajula fa yashrabu hatta yarwa thumma yaruddu alayya al-qadha, sai in miƙawa mutum guda ɗaya sai ya karɓa yayi ta sha yayi ta sha hatta yarwa, har sai ya ƙoshi, thumma yaruddu alayya al-qadha, sai ya dawo min da kofin, fa utihi ar-rajula, in sake ba wani, fa yashrabu hatta yarwa, ya sha har ya ƙoshi, thumma yaruddu alayya al-qadha, sannan ya dawo min da kofin, hatta intahaitu ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, har ya zanto annabi shine na ƙarshe da na kawo wa kofin. Kowa daga cikin Ahlus sufa ya sha, kuma har yanzu akwai ragowar nono a ciki, sai na kawo shi zuwa ga manzon Allah. Wa qad rawiya al-qawm kulluhum, gaba ɗayan mutanen kowa ya sha ya koshi. Fa akhadha al-qadha, sai manzon Allah ya karɓi wannan kofin, fa wadahu ala yadihi, sai ya dora cikin hannunsa, fa nazara ilayya, ya kalle ni, fa tabassama, ya sake murmushi. Fa qala, ya ce ya abahir, ya baban hir. Qultu labbaika ya rasulullah, na ansa, na kuma na ansa ya manzo Allah. Kala, manzo Allah ce baqitu ana wa anta, saura ni da kai kuma fa. Qultu, Abu Hurairah ce sai nace sadaqta ya rasulullah, gaskiya ne manzo Allah, saura ni da kai, kowa ya sha. Kala, manzo Allah ce uqud fashrab, zauna ka sha. Fa qa'adtu, Abu Hurairah ce sai na zauna. Fa sharibtu, na sha. Fa kala, manzo Allah sake cewa ishrab, ƙara sha. Fa sharibtu, na kuma sha. Fa ma zala yaqul, bai gushe bai na cewa da ni ishrab, sha mana, ƙara sha mana, hatta qultu, har sai da nace da shi la wallazi ba'athaka bil haqqi ma ajidu lahu maslaka. Yace a a, ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da gaskiya, babu ragowar wuri da nan kuma zai samu a cikin ciki na ko ina ya. Kala, sai manzo Allah ce fa arini, nuna mun kofin in gani. Fa ataituhu alqadaha, sai na bashi kofin. Fa hamidallah, sai ya gode wa Allah ta'ala, wa samma, yayi bismillah, wa shariba al-fadlata, sai ya shanye ragowar. Sallallahu alaihi wasallam. Rawahu al-Bukhari, wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito. Akwai darussa masu yawa a cikin wannan hadisi, amma abin da yake da alaka da babin da muke karantawa shine mu duba matsayi irin na sahabi Abu Huraira, amma ya kai matsayin wa za ta gigita shi ta yadda har zai ɗauki dutse ya sa a cikin cikinsa ya ɗaure.
Wanda ke nuna lallai rayuwar da sahabbai suka samu kansu a ciki, wato rayuwa ce ta me? Ta kuncin rayuwa. To amma sauran darussan da ke ciki, mafi fitowar abu fili shine me? Wato mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba, kofi ɗaya Abu Hurairah shi kadai yana ganin ma kofin yayi masa kadan, amma a kirawo mutane kowa ya sha, kowa ya sha rage shi ma da ƙarshe ya zo ya sha ya koshi. Wannan ko shakka babu mu'jiza ce cikin mu'jizozi masu yawa na manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi. Sannan daga cikin darussa kuma za mu koya a cikin hadisin, wato al'isar. Al'isar shine ka fifita dan uwanka da abin da kai kana da buƙata a kansa. Kawo ruwa za a sha, kana da buƙata, yana da buƙata, suna da buƙata, amma ka fara ba wani ya sha kafin kai ka sha. Wannan shine isar. Abu ne mai falala idan mutum ya yi shi. Da haka aka yi mutanen yin Madina da shi a cikin Alkur'ani: wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wato suna fifita sauran mutane akan buƙatar su, ko da su suna da buƙata, ko da suna da buƙata akan abu, sai su ba wani wannan abu. An fahimta ko? To kaga mun fahimci al-isar. Manzo Allah ya ƙoƙarin ya koya wa Abu Hurairah mai al-isar, fifita wani da abin da shi yana da buƙata kai. To amma isar, kamar yadda malamai suke faɗa, akan yi shi ne a abin da ya shafi harkar duniya, abinci, sutura, wurin zama da sauransu, amma banda abin da ya shafi addini tsantsa. Kamar yanzu abin da ya shafi addini tsantsa, ka zo masallaci da wuri ka samu sahun gaba, sai ga wani abokinka ya shigo ko wani wanda ka sani, sai ka zo ka fifita shi ka ce zo ka zauna sahun gaba. Malamai suka ce ba a yin isari a babin da'a. Wannan babin da'a so ake kowa ya gaggawa ya riga zuwa, wanda ya riga zuwa ya riƙe wajensa. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Wannan riga ake so a yi, dan babin da'a babu isari a cikin sa. Ina fata an fahimta. Ko ka zauna wajen darasi inda zaka fi wani ji, sai kuma wani zo daga baya kaga ya tsaya can inda baya ji sosai, sai ka ce da wannan wurin ka zauna ne in koma can wurin. Suka ce ba a yin isari a wannan babin. Duk babin da'a wato ba a yin isari sai a babin da ya shafi me? A babin da ya shafi duniya. Shine wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wannan hadisi Imam Bukhari rawaito shi. Menene abin da yake cikin littafin ka wanda babu a cikin littafin mu? Ya kai sutura ɗaya ko shafi? Magani, kawo mu. Me ko mana, ai zan iya ganewa insha Allah. Abin da ke cikin littafin sa a nan gurin wanda shi babu a littafin, bari mu karanta mu. Wala qad qa'adtu yawman ala tariqihim alladhi yakhrujuna minhu. Famarra Abu Bakr fasaltuhu an ayatin min kitabillah ma sa'altuhu illa liyushbi'ani famarra wa lam yaf'al. Thumma marra bi Umar fasaltuhu an ayatin min kitabillah ma sa'altuhu illa liyushbi'ani famarra falam yaf'al. Famarra bi an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fatabassama hina ra'ani. Shikenan, wannan abin baya da alaka da hukunci cikin hadisi, amma ƙari ne wanda yake ƙarin labari ne kadai, amma ba sabon hukunci zai fa'idantar mana ba, don da hukunci shine a cikin abin da manzon Allah ya ba, a cikin abin da Abubakar da Umar suka yi ba. Ina ba ta an fahimta. Wato dai abin da yake nufi, lokacin da ya tsaya akan hanyar nan, dama so yake ko da ya zai ga wani zai wuce ya kira shi gidansa zai ci abinci tare. Sai ga sayyidina Abubakar, ya ce sai na ne masa tambaya dangane da wata aya a cikin Alqur'ani, da Allah me ma'anar aya kaza? Yace ba wai na tambaye shi ba ne dan ya faɗa min ma'anar ayar, na san ta ni ma, amma na yi wannan tambayar ko ya ce zo mu je in baka abincin dare. Duk kuma sayyidina Abubakar bai fahimce shi ba, sai ya wuce kawai ƙyale. Ya ba shi fatawar ayar sa kuma ya ƙyale. Ana cikin haka Sayyidina Umar ya zo. Abu Hurairah ne ya karanta, da Allah me ma'anar faɗin Allah ta'ala kaza ne? Umar ya ce masa sharhin aya shi ma ya wuce ba tare da ya ce zo mu je mu ci abinci ba. To ana cikin wannan hali ne sai manzon Allah ya zo. To kaga a wannan riwaya ko a cikin littafin mu sai aka shafe maganar zuwan Abubakar da maganar zuwan Umar, kawai aka je kai tsaye zuwa ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bana jin wannan wani abu ne zai cutar. A cikin riwaya akan samu wani ya kara wani ya rage cikin abin da yake labari ne, wannan ba zai cutar ba. Allahumma amin. Wa Muhammad ibn Sirin عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لقد رأيتني وإني.
la ukhirru fima bayna minbari Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ila hujrati Aisha radiyallahu anha maghshiyan alayya fayaji'u al-ja'i فيضع رجله على عنقي ويرى أني مجنون وما بي من جنون ما بي إلا الجوع. رواه البخاري. Wani hadisi an karɓo daga Muhammad ibn Sirin, ɗaya ne daga cikin shugabannin tabi'ai. Shi kuma daga Abu Hurairah, Allah ya kare ta a gare shi. Abu Hurairah ce laqad ra'aytuni wa inni la ukhirru. A cikin kowane littafi haka aka rubuta la ukhirru, haka wasalan yake. Yawwa, la akhirru. Yawwa, dan idan an ce ukhirru ma'ana za su canja, shi yasa na tambaye ku. Riwayar la akhirru ita ce ta zama daidai, daga karra yakhirru wa yakhirruna lil azqan sujadan wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'd rabbina cikin suratul al-Isra. Wa inni la akhirru fima baina minbari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah ya ce nikan faɗi wanwar tsakanin mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ila hujrati Aisha, zuwa ga ɗakin ummuna Aisha, magsiyan alayya, ina sume, shine magsiyan alayya. Fa yaji'ul ja'i, sai mai zuwa ya zo, fa yada'u rijlahu ala unuqi, ya ɗauki kafarsa ya dora akan wuyana, wa yara anni majnun, tsammanin sa din kamar ni mahaukaci ne ko kuma wanda farfadiya ta same shi. Wa ma bi min jununin, alhalin babu wani hauka ta tare da ni, ma bi illa aljuwa, ba abin da ke tare da ni kawai sai na yunwa. Yunwa ta kai har ta sa ya faɗi har ma ya suma. To menene hikimar mutum ya faɗi idan yana da farfadiya ka ɗauki kafa ka ɗora a kansa? Su mutanen Madina na wannan lokaci suna da wata al'ada, ko ba mu ga abin da ya hana su ba. Suna ganin idan mutum a farfadiya ne ya faɗi har ya suma, to idan ka ɗauki kafar ka ɗora a kan wuyansa zai iya farfadowa. To da sai ga ya faɗi, sun ɗauka farfadiya ce ta kayar da shi ya faɗi. Sai suka zo suka ɗauki kafa suka ɗora masa kan wuya. Sai tsammanin su ne mahaukaci ne ko mai farfadiya ne. Yace ba wani hauka tare da yunwa ce kadai. Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyyin fi 30 sa'an min sha'ir. An karɓo daga ummuna Aisha, Allah ta kare da gare ta. Ummuna Aisha tace tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya bar duniya tsira da mutum tabbata gare shi. Wa dir'uhu marhunatun inda Yahudi, alhalin sulkensa na yaƙi yana jingina a wurin wani Bayahudi, an kai jingina a matsayin a wurin wani Bayahude fi 30 sa'an min sha'ir, akan a bashi sa'i 30 na sha'ir, na kayan abincin da ake kira sha'ir. Wato saboda ƙarancin abinci a gidansa ya bayar da sulkensa a matsayin mai jingina, ya karɓi sa'i 30 na sha'ir kan cewa in ya biya kuɗin ya karɓo sulkensa. Allah ya karɓi rayuwarsa ba tare da an karɓo sulken ba. Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa an Anas radiyallahu anhu qala rahana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam dir'ahu bi sha'ir. Anas dan Malik ya ce manzon Allah ya jinginar da sulkensa a bashi sha'ir. Wa mashaitu ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam bi khubz sha'irin, wata rana na zo wajen manzon Allah da gurasa da aka yi da sha'ir, wa ihalatin sanikha, da kuma kakide, shine ihala, kakide wato kamar kitse kenan wanda aka narkar da shi ko sanikha, har ma kakidan ya canja yana wari saboda dadewa. Wa laqad samituhu yaqul, na ji da kaina na ji manzon Allah yana cewa ma asbaha li ali Muhammadin sa'un wala amsa. Yace a yau kam iyalan annabi Muhammad ba su wayi gari da koda sa'i ɗaya ba, sannan ba su yi ni ba koda da sa'i guda ɗaya na abinci. Wa innahum la tis'atu abiyatin, gashi kuma gidajen annabi gidaje ne tara, tunda matansa tara, kowace mace gidanta daban. To gaba ɗaya iyalan an waye gari a cikin wannan yinin babu sa'i ɗaya na abinci da za a ciyar da su.
Eh? Nan gurin ya ce ma asbara sa'un wala amsa, ma'ana babu kenan. Wal ihalatu bi kasr al hamza ash-shahm az-za'ib, kitse wanda aka narkar da shi shine al ihala. Was-sanikha, lafazin sanikha bin nun wal kha, ga nun ga kuma kha al mujama, wa hiya al mutaghayyira, wato abin da ya canja saboda dadewa na amfani da shi, kila ɗanɗanonsa ya canja ko kuma shakensa ya canja. Wato Anas ɗan Malik zai kawo wa Annabi gurasa, babu komai sai kaki da za a dangwala a ci, irin kakidan da saboda dadewa ma ya canja, amma maza Allah ya ci wannan a matsayin abinci, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato waɗannan hadisai akwai ababai na faɗakarwa guda uku da ya kamata mu'amalance su. Na farko dai, waɗannan yanayi da manzon Allah ya samu kansa a ciki yanayi ne a waɗansu lokuta da waɗansu halaye. Akwai lokutan da ake samun a dafa abinci din, akwai lokutan da ake samu a ci mai daɗi din, amma kuma akwai lokutan da ba a samu wannan ba. Kuma wannan din na samu ko a rasa ko kuma a samu abin da ba shi ne mai daɗi din ba, shi ne abin da manzo Allah ya fi samun kansa a cikin sama da waɗansu halaye, sallallahu alaihi wasallam. Su kuma sahabbai sun kasu kashi biyu. Akwai wanda suke cikin yalwa din na abinci, wanda halinsu na yalwa ya fi hali na talauci yawa, irin su sayyidina Abubakar, irin su Umar, irin su Usman. Amma an samu wani lokaci kasuwancin mutum ya tsaya, shi ma ya samu kansa cikin wahala din, amma dai halin yalwarsu ya ɗara halin talaucin su yawa. To kuma akwai waɗanda su kuma halin talaucin su ya ɗara na yalwarsu yawa, irin su Abu Huraira. Amma ko da shi Abu Huraira ya samu kansa ne a cikin wannan kunci a daidai wannan lokacin rayuwa ta farkon lokacin da ya shiga musulunci, tunda ya shiga ne a shekara ta 7 bayan hijira, har kuma annabi ya bar duniya, kaga shekararsa 3 da musulunta kenan. To amma daga baya Abu Hurairah ya samu wadata, har yayi iyali, har yayi ƴaƴa. Ina fata an fahimta. Wato sukan samu kansu cikin halin samu, wani lokaci kuma rashin samu. Amfanin hadisan ko darussan da ke cikin hadisan shine, idan Ubangiji ta'ala ya jarrabe ni da rashin samu din, ko abin da nake samu ya ragu, ko na rasa aiki, ko kasuwanci ya tsaya mun cik, to kada in ɗauka Allah ya yi mun haka ne dan baya so. Kar kuma in zo ina cewa ya Allah me na yi maka na samu kaina a wannan halin. Ah, me manzo Allah ya masa ya samu kansa a wancan halin? Me Abu Hurairah ya masa ya samu kansa a cikin wancan halin? Dan ka san akwai waɗanda ƙarancin karatun addini ke sa sai mun Allah suna da yawa a cikin waɗannan. Sannan abu na biyu, akwai waɗanda suke ƙoƙarin su aibata Abu Hurairah musamman saboda wancan hadisi da ya shafi shan nono. Suka ce ai Abu Hurairah ba abin da ya kawo shugaban manzon Allah sai cin abinci. To kaga wannan jahilai cikin yan shi'a suke faɗin irin wannan bakar magana ga Abu Hurairah. Wanda wancan hali da Abu Hurairah faɗa ai ba shi kadai yake. Ai mun karanta a hadisin da yake kafin wannan, manzon Allah ya fito yana jin yunwa, ya gama da sayyidina Abubakar da Umar su ma suna jin yunwa. Me ya fito da ku? Suka ce yunwa muke ji. Ce abin da ya fito da ku ni ma shi ya fito da ni. Mun karanta a hadisin babin da wuce. To kaga sai a ce su din ma duk haka suke da Abu Hurairah yake, kaga wannan jahilci ne faɗin wannan magana da kuma munan ladabi ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma akwai waɗansu jahilan karo na biyu, su kuma waɗanda suke ganin cewa yaya za a ce manzon Allah ya bayar da sarkinsa a hannun Bayahude, sai su rushe wannan hadisin sai ya saba wa hankali ko ya saba kaza ko ya saba kaza. Bayan ku hadisi ne muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ruwaito shi, wanda ga ka'ida ta addinin musulunci ba hana cinikayya ba, sai in sayar maka, ko mu'amala ta bashi ko mu'amala ta cinikayya tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, ba haramta wannan ba cikin addinin musulunci. Domin musulmai a lokacin da suke halin farko gaba ɗaya mu'amalar su da suke yi, da Yahudawa suke yi, da kafirai suke, mushrikan Makka da su suke mu'amala wajen saye da sayarwa, kuma babu wata aya da ta sauka ta ce ba haka ba. To tunda ko za a yi saye da sayarwa, bashi na iya shigowa ciki, sannan jingina na iya shigowa ciki. Abinda ma wannan ke nunawa shine wato rashin amincewar Bayahudan ga manzon Allah, domin ko alal akalli rashin ladabinsa gare shi, ai yafi kowa sanin cewa manzon Allah mai cika alƙawari ne. Shi ko mutum ba a cewa sai dai a baka jingina ba za a baka bashi ba, sai in ba a yarda da kai ba, sannan sai a ce ga me, ga jingina. To kaga dukkan waɗannan hadisai abin da suke nuna mana shine dan Allah na kaddara abu ya faru kan annabi dan ya zama darasi ga wanda za su zo baya.
Haka Allah na kaddara abu ya faru ga sahabbai dan abin ya zama darasi ga wanda su baya. Sannan wani abu na ƙarshe da ya kamata mu fahimta a cikin majmu'ul ahadith din gaba ɗayan hadisan. Ashe cewa za mu yi aiki da dokokin Allah, ko ni a karan kaina ko kai a karan kanka, ko a ƙasa ko a jiha, a yi aiki da shari'ar musulunci. Wato baya nuna cewa dan kana aiki da shari'ar musulunci ko ba za ka yi talauci ba, ko ba za a yi yunwa ba a ƙasar da ake aiki da shari'a. Wannan jahilai ne suke faɗin wannan magana. Wato suna ganin kamar ita shari'ar Allah ya saukar da ita da ya ku bayi ku yi shari'a dan ku koshi, in kuka ƙi yin shari'a, wato ku yi shari'a dan ku koshi, shari'a za ta kawo abinci, in babu shari'a kuma to za ku ji yunwa. Idan haka ne Amerikawa ba sa shari'a amma suna jin yunwa, da sauran arnan duniya da Ubangiji ta Allah ya ba su tattalin arzikin ƙasa. Ci gaban tattalin arzikin ƙasa da ci bayan sa ba ya da alaka da shari'a ko rashin yin ta. Shi Allah shi ke shimfiɗa arziki kamar yadda ya faɗa, yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Yana shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, ya taƙaice shi ga wanda ya ga dama. Ba wanda ya fi manzon Allah aiwatar da shari'a, amma kuma tare da haka gashi ya samu kansa cikin talauci. Da haka dai waɗanda suke cewa ai bai kamata a yi shari'a ba sai an samu kuɗi, to abin da suke nufi ba za a yi shari'a ba har a mutu ke. Domin babu wata ƙasa a duniya ko mun arzikinta da zaka ce percentage na masu kuɗi ya kai kashi 55 cikin 100, kai ko kashi 50. Masu kuɗi a kowane society na duniya, a kowane community, a kowane sanctuary da ya wuce baya a duniya, masu kuɗi in sun yawa su kai kashi nawa cikin nawa cikin 100? In sun yawa su kai kashi 10 cikin 100. Sauran da talakawa ne, haka duniya take. Sauran duk talakawa ne. Ranar an yi lissafin waɗanda suka fi kowa kuɗi a duniya, da na ɗaya da na biyu duk 'yan Amerika, da wannan uku ɗan Indiya, wani na huɗu ɗan Saudiya. Shi wancan ɗan Amerika da na ɗaya da na biyun kowa yana da abin da yake dala ta fi biliyan 40. Dala biliyan 40. Shi wanda ya zo na hudun ɗan Saudiya yana da dala biliyan 25 ko da huɗu ne ko nawa makamancin haka. To idan ka ɗauki dala biliyan 40, ƙasashe nawa na Afirka suke da wannan arzikin? Gashi mutum ɗaya yana da shi. Ashe arzikin duniya kullum yana hannun wa? Wato waɗanda suka fi kowa kuɗi su suka fi kowa zama kaɗan. Sauran ana nan ne dai ko dai wanda suke cikin talauci ko kuma waɗanda suke baya kowa fallasa, yau da akwai gobe babu. Wata rana ka yi sati kana bashi, wata rana kuma ka yi shekara baka ci bashin kowa ba. Haka rayuwar take. To idan aka ce wai sai an wadata za a yi shari'a, abin nufi ba za a yi shari'a ba har abada kenan. Shari'a ba ta da alaka da wadatar mutane ko rashin wadatar su. Har ka je waɗansu suna rubuce-rubuce saboda ƙarancin fahimta game da addini. A ya za ku koyi ki hannun barawa ana cikin wahala, ana cikin talauci, ana cikin fatara? Tsakanin ku da Allah, tsakanin talaucin da muka karanta cikin waɗannan hadisan na yau kawai, banda na makon da ya wuce, wannan talaucin da muka karanta cikin wannan hadisan da talaucin da talakawa suke ciki yau a Najeriya, wanne ya fi tsanani? Wancan na hadisan, amma kuma suka aiki da shari'a. Kaga wannan ya nuna wato rashin fahimtar mutane game da addini. Domin mu yanzu mawadata ne idan an kwatanta da su ne, mawadata ne sosai da sosai. Amma sai mu ce ai bai kamata a yi shari'a ba, ai shari'an nan ma ba da za a ba Allah wani lokacin sai inda kuɗi, sai an gyara hanya, sai an gyara asibiti, sai an gyara wane ne. To ai a yanzu ba wai fa kuɗin ba ne babu, waɗansu ne suka riƙe kuɗin su kaɗai, suka sace ko suka riƙe, suke tasarrufi akan su shi kaɗai. To abin da dai nake so in ce yayan uwa musulmi, wato mu riƙa fahimtar addini idan muna karatu, mu rinka alakanta hadisai din da rayuwarmu da kuma waɗansu ababai da ake faɗa a gabanmu. Dan kowace magana da wani zai faɗa ko a jarida ko a rediyo ko a talabijin, malami ko ba malami ba ko wani marubuci, mu dora ta akan sikeli na hadisai da muke karantawa. To ko ba za mu iya yin haka ba sai in muna yi wa hadisai kyakkyawar fahimta. Wato muna karanta su a waye da buɗaɗɗiyar zuciya da ba su faɗin ma'ana, cewa ba fa tarihi kaɗai ake bamu ba, ana ba mu abin da tarihi ne sannan kuma nan take dan mu ɗauki darussa a ciki na abin da ya shafi rayuwar. Ina fata mun fahimci wannan. Allahumma amin. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala laqad ra'aytu 70 min ahli as-suffa ma minhum rajulun alayhi rida imma izarun wa imma kisa qad rabatu fi anaqihim faminha ma yablughu nisfa saqayn wa minha ma yablughu al-ka'bayn fayajma'uhu biyadihi karahiyata an tura auratuhu. Abu Hurairah ce hakika na ga kusan mutum 70 cikin Ahlus suffa, ma minhum rajulun alaihi rida, ba wani mutum a cikin su da yake da rida.
Shine mayafin dorawa akan kafada. Imma izarun, imma dai kaga mutum na da kwarjalle, mayafin daurawa akan kugunsa, bai samu dorawa akan kafada ba, wa imma kisa'un, ko kuma yana da kisa, babban mayafi guda ɗaya da shi zai kwanta barci ya rufa, idan ya tashi kuma ya daura shi a matsayin shine suturarsa. Qad rabatu fi anaqihim, sukan daura shi a wuyansu su yi lage. Fa minha ma yablughu nisfa saqain, akwai mayafin da bayan ya saba gefensa, nan gefen ya taho kan wannan kafadar, nan gefen ya taho nan kafadar, ya kulla shi daga nan baya, za ga ya kai rabin kauri tsawonsa. Wa minha ma yablughu al ka'bayn, akwai abin da kuma za ga ya kai har idan sawan mutum, ya danganci yalwan tufafin ko kuma halittar mutum wajen tsawo ko gajarta. Fa yajma'uhu bi yadihi, irin wanda suka daura tufafin suka yi irin wannan lage din, daga nan gaba kuma sai su tattara tufafin, kaga mutum ya tattara shi da hannunsa ya riƙe, karahiyata an tura auratuhu, dan jin tsoron kara ga al'aurarsa. Dai idan zai riƙa motsi wajen zama, tashi, dole sai ya riƙa tattara shi haka dan kara ga al'aurarsa. Wannan me yake nunawa? Ƙarancin abin hannu. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Wa an Aisha radiyallahu anha kana firashu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama min udumin hashwuhu min lif, rawahu al-Bukhari. Ummuna Aisha ta ce kana firashu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shimfidar annabi ta kasance ne min udumin, ta fata. An gane ku? Hashuhu lif, abin da aka cika fatar da shi dan ya zama kamar soso na katifa shine lif, ganyen dabino. To ga a ɗauki fata a ɗan ɗinka ta a yi kamar katifa, sai kuma a sassa ganyen dabino a ciki sai a ɗinke. Haka shimfidar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Lafazin udun fata kenan, sai dai kuma ita fata a larabci tana da ciki tana da waje. To cikin inda ba inda gashi yake ba, bayan an je mai ta, to ita ce ake cewa udun. To sai a kifa ta haka wajen gashin shine sai a linke shi, sai a sanya wannan abin dabino din a ciki, sai ya zanto inda za a riƙa kwanciya a kai shine bayan, ba inda gashi yake ba. To shine udum a larabci, ko udum ko adam, amma dai udum shine. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala kunna julusan ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam iz jaa rajulun min al-ansar fa sallama alaihi. Abdullahi da Umar ya ce mun kasance muna zaune tare da manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi. Sai ga wani mutum cikin mutanen Madina ya zo yayi wa Annabi sallama, thumma adbar al-ansari. Wannan mutumin Madina bayan yayi sallama sai ya juya baya. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce ya akhal ansar, ya dan uwa cikin mutan Madina, kaifa akhi Sa'ad ibn Ubada, ya dan uwana Sa'ad ibn Ubada? Fa qala, sai wannan mutum ya ce Salih, ya ce lafiyarsa kalau. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man ya'uduhu minkum? Sai manzo Allah ya waiwayo ya kalli sahabbai ya ce wa zai je ya dubo shi cikin ku? Wato su Larabawa wani lokaci ko da mutum ba da lafiya sai su ce Salih ko su ce Salim saboda kyakkyawan fata. Ba ka da lafiya sai a ce ai lafiyarsa kalau, saboda ana fatan me? Samun lafiya din. Ba da za a mutum ba da lafiya a ce ya wane, a ce ai ba da lafiya. Su suna ganin haka babu kyakkyawar fata. A ce ya wane, wane kan ai kalau. Su a yaran su sun saba su faɗa haka. Kalau din ba wai lafiyarsa kalau ba, amma dai ana masa fatan ya zama hakan ne. Da haka lokacin da ya ce kaifa akhi Sa'ad ibn Ubada, yaya dan uwana Sa'ad ibn Ubada yake, ya yaji da jiki? Qala, sai ce salihun, ai jikinsa yayi kyau, ya zama nagartacce, ya warke. Tunda fatan warkewa ake. Abin da sai aka fahimci bai warke ba, da manzo Allah ce man ya'uduhu minkum, cikin kuwa zai je ya dubo shi. Fa kama, sai manzo Allah ya tashi. Abdullahi dan Umar ce wa qumna ma'ahu, sai mu muka tashi tare da shi. Wa nahnu bid'ata ashara, muna goma sha wani abu. Lafazin bid'a a cikin larabci ko dai biyar ko bakwai, wato suna 15 ko 17. Ma alaina ne adu, nace cikin mu ba wanda yake da takalmi ko da irin slippers ɗin nan. Wala khifafun, ba wanda yake da huffi, shine fata da ake sawa ɗin nan a madadin takalmi. Wala qalanis, ba wanda yake da riga mai hula.
Wala qumus, ba wanda yake da riga mara hula din ma. Ko da ke qalanis, waɗansu sun ce jami'a na qalansuwa, wato hula din kenan karan kanta, ba mai hula a kansa cikin mu. Wala qumus jam'i na qamis, cikin mu ba mai riga. Namshi fi tilka sibakh, muna tafiya cikin wannan kasa mai datti mai launin baki, hatta ji inahu, har muka je inda Sa'ad bin Ubada yake. Fastakhara qaumuhu min hawlihi hatta dana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa ashabuhu alladhina ma'ahu. Lokacin da muka sami Sa'ad bin Ubada, akwai ƴan uwansa wanda suke jiyarsa kusa da shi. Da ya ga manzon Allah ya shigo da wannan adadi na sahabbai mutum 10, sai ya ce wa mutanensa, ku ja baya, ku ja baya, har sai da manzon Allah da sauran sahabban da suka shigo suka zanto su suke dab da shi dan duba shi. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imamu Muslim ya rawaito shi. Menene abin da yake da alaka da babin mu a cikin hadisi? Yace ba mu da takalmi, ba mu da hula, ba mu da riga. Wannan ya nuna mai ƙarancin abin. To amma wani darasi kuma a cikin hadisin, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ke da kyakkyawar mu'amala na jin sahabbai a jikinsa. Kaga da wannan mutumin Madina ne, Sa'ad bin Ubada kuma yana cikin mutanen Madina. Sai yake tambayar wannan dan Madina, yaya dan uwana Sa'ad bin Ubada? Wato sai manzo Allah ya mayar da shi kamar ma dan uwansa ne shi kadai. Wannan kalmar idan aka je aka faɗa Sa'ad bin Ubada, wani irin daɗi zai ji? Ba zai musulunta ba. Manzo Allah ya ce mun dan uwana. Ina ba ta an fahimta. To yanzu tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da Sa'ad bin Ubada na falala, to ka kwatanta tsakanin wani sarkin garin ka ko hakimin ka ko gwamna ko chairman na local government da kai na falala. Amma da wuya yanzu wani sarki ya kalli talakansa ya ce masa dan uwana, wani mai mulki ya kalli talakansa har kawai ya ce masa dan uwana, ko ya abokina ya kaji da jiki, ya dan uwa ya kaji da jiki bawan Allah, ko kawai ya bugo maka waya ce ya dan uwana wane ya aka ji ya kwana biyu, ko ya zo ya same ka a gadon asibiti ya faɗa maka wannan. Ai idan aka ce wani mai mulki ya je ziyara asibiti ya faɗa mara lafiya wanda ya ai sai kusa warkewa ma gaba ɗaya saboda daɗin kalmar. To kaga yadda manzon Allah ke tarbiyyantar mutane a matsayinsa na shugaba, kuma ya kamata shugaba ya kwatanta tsakanin shi da mutanensa da yake ƙasar. Kuma yayin da shugaba ya zanto zai wa mutane irin wannan mu'amala, sun yadda su bayar da jinin su ya tsiyaye wajen kare shi. Amma da ya kasance shugaba ba ruwan shi da mutanensa, baya jin tausayin su, su ma duk lokacin da wata matsala ta same shi ma waɗansu ma kwafa suke saka, Allah ya ƙara, ai maganin su kenan, ai duk su suka dawo. To wannan abin da yake kawo shi shine wani lokaci rashin kyakkyawar mu'amala, rashin baiwa na kasa tarbiyya. Kuma lokacin da shugaba ya yi wannan, na farko zai ja hankalin talakawansa zuwa gare shi, na biyu kuma yana ba su koyarwa ne a aikace, haka ya kamata su yi. Dan manzo Allah ya yi wannan dan bayar da koyarwa. Sannan abu na biyu, ashe duba mara lafiya abin da yake da matuƙar muhimmanci cikin addinin musulunci. Manzo Allah sai tallata sahabbai, wa zai je ya dubo shi? Kafin wani ya ce gani gani, sai ce ni dai gani na tafi. Ya fara tashi, to waye zai tsaya kuma a majalisar? Kan kowa zai tashi. To kaga wannan ba ƙaramin misali ba ne ba. A ce wani baya da lafiya mai gari zai je dubo shi, duk wanda suke fada mai gari mai za su yi? Bi za su yi su masu. Bi za su yi su masu. To wannan ba ƙaramin darasi ba ne da tarbiyya da manzo sallallahu alaihi wasallam ke baiwa sahabbai. Ko da kai a gidanka zaka iya ba da wannan tarbiyya. Wani makocinka baya da lafiya, ka tara ƴaƴanka, kun ji ko wani baya da lafiya, ai ya kamata mu je mu dubo shi. A madadin kai ka tsaya kai babban ne, ku je ku dubo shi a madadina, kun san matsaloli sun mun yawa. A tura yara ƴan ƙanana ba su san ma yadda ake dubiya din ba. Wani ma bai taɓa sa riga ba sai ranar da zai je dubiya aka ce kai kuma ka je dubiya da irin wannan riga da abin a jiki, sa waccan ya doguwar ta zuwa juma'a. Kaga bai san ma me za su faɗa ba. Abin ba zai ji daɗi ba shi wannan makwabcin naka ko wannan ɗan uwan naka, irin a ce kai ne ka je da kanka. Ka tafi da ƴaƴan dan koyarwa, kai ku tashi mu je mu dubo wane, an ji baya da lafiya. Akan hanya haka za ku tafi hannu ba komai, ga abu kaza kai sayo aleba, kai sai lemo, kai sai kaza, kai sai kaza, idan an je a gabatar masa. Sai ga mutum ya biyo ƴaƴansa wato ta tarbiyya ta musamman, ko yaran gidansa ko ƴaƴansa. وعن عمران بن الحسين رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: خيركم قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. قال عمران: فما أدري قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم مرتين أو ثلاثا. Imran ibn al-Husayn yake cewa manzon Allah ya ce mafificinku su ne waɗanda suke cikin karni na, mafifitan mutane kenan. Summa alladhina yalunahum, sannan waɗanda za su biyo bayan su, wato bayan sahabbai su ne tabi'ai kenan. Summa alladhina yalunahum, sannan wanda za su biyo bayan tabi'ai, ya zama tabi'u tabi'i da kenan. Waɗannan su ne mafifita mutane ta fuskar daraja a duniya, ba wanda ya fi su daraja cikin mutumin da zai biyo bayan su. Qala Imran, Imran ibn al-Husayn ya ce fa ma adri qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam marratayn aw thalatha. Yace ni kan na manta, shin manzon Allah ya faɗi wato summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum, ya faɗa so biyu ne ko so uku ne? Yace na manta, ko dai ya faɗa so biyu ko ya faɗa so uku. Abin da ke tabbatacce a waɗansu ruwayoyi shine manzo Allah ya faɗa so biyu ne, khairun nasu qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum, wato so biyu ya faɗa ba so uku kenan. Summa yakunu ba'dahum qaumun yashhaduna wa la yastashhadun wa la yustashhadun. Yace sannan waɗansu mutane za su biyo bayan su, bayan tabi'ai kenan, bayan tabi'u tabi'ina kenan, yashhadun wa la yustashhadun, za su ba da shaida ba tare da an ce ku zo ku ba da shaida ba. Kaga alama ta cewa ba za su yi gaskiya ba cikin shaidar su. Wa yakhunun wala yu'tamanun, za su zama masu ha'inci, ba za a iya amincewa da su ba idan an ba su shugabanci ko ajiyar kuɗi ko bashi. Wa yanzirun wala yufun, za su rinka yin bakance kuma su kasa cika bakancen da suka yi tsakaninsu da Allah. Wa yazharu fihi musliman, sannan kuma kiba za ta bayyana a cikin su da yawa. Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. To me alakar wannan hadisi da wancan? Da ya ce yazharu fihi musliman, ya nuna da can na daɗin ba kiba a cikin su da yawa saboda ƙarancin abin hannu, amma wanda za su biyo bayan su kuma za a samu kiba a cikin su da yawa saboda me? Saboda wadata, saboda samun abin hannu. Wa nabi Umamata radiyallahu an qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an karbo hadisi daga ba Abama al-Bahili, ya ce manzo Allah ya ce ya ibn Adam innaka an tabdula al-fadla khairul laka. Manzo Allah ce ya kai dan Adam, wallahi ka bayar da alkhairi shi yafi maka alkhairi. Ka bayar da alfadla, alfadla shine rara, abin da ya karu akan buƙata. Kuɗi ka samu na buƙata ta dole, abin hawa, gida, mota da sauransu, aure, duk kayi wannan. To cikin wannan falalar ka rinka bayar da kyauta, kana taimaka mai bukatan taimako, khairul laka, shi fa alkhairi a gare ka. Wa an tumsikahu sharran laka, rage wannan rara din ka riƙe ba tare da ka bayar ba, wannan sharri ne a gare ka ga dan adam. Wala tulamu ala kafafin, ba za a zarge ka ba in ka zaɓi rayuwa ta kafaf, shine wato baya ba fallasa. Wabda bi man ta'ul, fara da wanda yake wajibi ne ka ciyar da shi, matarka, ɗanka, iyayenka, sannan ka ƙetare wannan zuwa ga wanda ba su ba. Za ka fara da waɗannan sannan waɗanda ba su ba. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ne ya ruwaito shi. Wato kun ga wannan hadisin na nuna abin da yake falala na dukiya, mutum ya kamata ya yawaita aikin alkhairi da shi, dai idan ya hakan yawa kansa gata ne, ya yi wa kansa ajiyar da zai ɗauka gobe kiyama. Amma idan mutum ya kame ya ki bayarwa, to kansa ya cuta, domin ya ajiye wa magada da za su zo su cike na shi ba yi aikin alkhairi da shi ba, bai tallafa musulunci, bai tallafa gajiyayyu ba, bai komai da shi ba na alkhairi kenan. Hadisin ƙarshe da za mu tsaya a kansa, wannan hadisi ne Imam Tirmidhi ya rawaito, hadisi ne kuma sahihi. Hadisin ƙarshe da za mu tsaya a kansa, wannan Ubaidillah ibn Mihsan al-Ansari al-Khatmi radiyallahu anhu, an karbo hadisi daga Abdullah ibn Mihsan al-Ansari, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzon Allah ya ce man asbaha minkum aminan fi sirbi, cikin ku duk wanda ya waye gari amintacce a cikin jama'arsa, mu'afan fi jasadihi, lafiyayye warakakke a cikin jikinsa, inda hukutu yaumihi, kuma yana da abincin da zai ci a wannan yinin nasa, Fa ka'annama hizat lahu dunya bi hazafiriha. To kamar an tunkuɗo masa duniya ce gaba ɗaya ka cokan ɗinta. Wato abu guda uku su ne duniyar kenan ko? Ka waye gari kana da security, tsaro, aminan fi sirri kenan. Mutum yana amince, yana cikin aminci a cikin mutanensa, ba ya jin tsoron a karya masa ƙofa a shiga gidansa. Mu'afan fi jasadi, yana da koshin lafiya, ba ya da wata larura ta rashin lafiya a tattare da shi. Sannan kuma inda hukutu yaumihi, yana da abin da zai ci a wannan yinin ko da babu na gobe. To duk wanda ya samu kansa a wannan matsayin, fa ka annama hizat lahu dunya bi hazafiriha. To kaga kenan waɗanda suke son su tabbatar da abin da ake buƙata dan adam ya samu walwala, ba ta za su yi kowa ya kuɗi ba. Alal akalli a samar da mai abu guda biyu. Abu na farko, cikakken tsaro, security kenan. Abu na biyu, cikakken kiwon lafiya. Idan gwamnatoci suka yi wannan, to sun yi wa talaka gata mai yawan gaske. Daga nan sai a koya wa talaka yadda zai nemi dukiya, ba gwamnati za ta bai wa talaka kuɗi ba, sai dai a yi masa hanyar da zai biya samu kuɗi. A sauƙaƙe masa hanyar noma, a sauƙaƙe masa hanyar koyon sana'a, a sauƙaƙe masa, a sauƙaƙe masa, a sauƙaƙe masa ababai da ya kamata kenan na rayuwa. Malai ce wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sirbihi bi kasri sin al-muhmala nafsihi wa qila qaumihi, lafazin qaumihi din da shine wato yawaye gari yana amintacce cikin mutanensa, wato ba abin da yake jin tsoro na gurbatar tsaro. Sai mu dakata nan, abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muke kuskure Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Duk yana cewa wannan hadisi bai ci karo da hadisin da yake nuna annabi yana ajiyewa iyalan gidansa abincin shekara ba, bai ci karo da shi ba. Kowanne sahihi. Kasancewar ya ajiye musu abincin shekara daban, don ka iya ajiye abincin shekara ko bai kai shekarar ba. Tunda annabi ba a roƙonsa kuma ya ki bayarwa. Ya ajiye abincin shekara. To, an zo an roƙe shi kuma ya bayar, an roƙe shi gobe ya bayar. To kaga za a cinye masa na wajen wata nawa? Allah ne kaɗai ya san abin da zai rabu. Hadisin Abu Hurairah na nuna kenan kwanciyar da ciki babu laifi. Ai ba an ce maka ita ce kwanciyar da yayi bisa ga zabi ba, yayi ta bisa ga larura kuma sai ka ce babu laifi. Manzo Allah ya tsawatar game da kwanciya ta da ciki, ya ce hazihi raj'atul maghdubi alaiha, kwanciya ce ta waɗanda Allah ya yi fushi da su. Da haka in ba uzuri na rashin lafiya ba, yanzu mara lafiya a asibiti ya ƙone a gadon bayansa, ba da za a iya kwanta a kwiɓinsa ko a gefensa ko a gadon bayansa sai rubda ciki, ya yi laifi kenan. Abu Hurairah na jin yunwa, ya kudundune haka cikinsa dan ya daina jin yunwa, shikenan kuma sai ka ce ya yi laifi. Ya matsayin jingina yake cikin addinin musulunci? Zaka iya amfani da abin da ka karɓa jingina? Idan abin da ka karɓa jingina halitta ce mai rai wadda za ta buƙaci abincinka, to zaka iya amfani da ita. Kamar ka karɓi jingina doki, raƙumi, saniya, akuya, zaka iya amfani da ita. Tunda zaka bata ciyawa ta ci, to kaga zaka iya tatsan nonon ta kai amfani da shi. Tunda zaka bai wa dokin abinci ya ci, to kaga zaka iya hawan sa dan ka je gona ka dawo ko ka je abin nan ka dawo. Amma sai dai ka yi amfani da shi amfanin da ba za ka rage masa kima ba, ba za ka lahanta shi ba. Idan ka yi amfani da shi wanda za ka lahanta shi, to kuma ka kaucewa ka'idar jingina. Amma idan abu wanda ba mai rai ba ne ba, kamar mutum ya baka jinginan mota, sai dai ka je ka ajiye ta a gida kawai, amma ba za ka hau ba. Ba za ka hau ba. Ya baka ajiyar mashin haka, sai ka ajiye shi a gida, ba za ka hau ba. Ya baka ajiyar rediyo, ba za ka ji labarai ne ba, za ka je ka ajiye ka har lokacin da zai zo ya ba kuɗin, kai kuma ka ba shi kayansa. Dan waɗannan duk ba za su cinye maka wani abu naka ba. Ai aslan shine ba za ka ba nemi wannan ba. Ai wancan ko ba yarjejeniya za ka dama za ka iya amfani da shi tunda zai ci amfani, tunda zai ci kuɗin ka. Tana buƙatar shaida. Ban ji ba. Eh. To sai dai in shi mai gonan da ya ce to ka iya nomawa, amma ba shi ce za ka noma ba, gona ma za ka riƙe ta ne a matsayin mallakar ka, a matsayin tana hannunka har sai ya kawo kuɗi da ya baka rance.
Ka'idar kenan ta jingina.
Malam, kamar masu jingina shago kuma su ci gaba da biyan haya. Amma ni ina da shago na karye na ba da jingina, kuma ina cikin ci gaba da biyan haya.
Wana kana cikin shago naka ne, sai ka baiwa wani jingina, ya baka kuɗi, ka bashi takardun shagon a matsayin jingina, ranar da ka kawo kuɗi zai baka takardunka, sannan kuma sai ka ci gaba da biyan haya. Wannan ba daidai ba ne ba. Kuɗin da yake samu yanzu ya zama riba kenan, dan da yake da bashi da ruwa kenan. Daga baya kuma zaka bashi kuɗinsa kuma shago ya dawo hannunka. Kaga ma'ana shi yanzu ya samu riba kenan. Wannan ya zama riba kenan, daidai yake da bashi da ruwa. Wato abubuwa da dama da muke ganin sun lalace mana cikin harkar mu ta kasuwa, saba Allah da saba manzon Allah ya jawo haka. Da abubuwa waɗansu idan ana faɗa mutum sai ji kamar yau ya zo Najeriya, kamar ma ba a taɓa yin su ba. In ba ka shiga cikin harkar ba, ba za ka sani ba. Yanzu wannan haka ake, yanzu kai kake cewa haka ake in mun taɓa jin ba ma wannan sai zo. To me amfanin wannan? To kaga wannan ai zalunci. Zalunci ne wannan, zalunci ne, ko shakka babu zalunci ne. Shi yasa abubuwan mu ba sa yin albarka. Zalunci yayi yawa ce. Allah ku yi haƙuri, yau ina da uzuri, zan dakata a haka. Kuma da Allah idan an tashi ba sai an yi doguwar gaisuwa ko fatawar bayan fage ba. Masu fatawar bayan fage da Allah duk su yi haƙuri. Gaisuwa a kuma ina ba da haƙuri, kana cewa kana da tambaya, da wacce aka yi kenan? Tun ma kafin in tashi ka kare, ka fara kare dokar kafin in shiru. A sai kai haƙuri sai lokaci na gaba. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Tabaraka wa ta'ala